Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Esman. A bidiyon da ya gabata akwai wani bidiyo da muka yi a wannan channel tamu mai albarka, wato wanda na yi bayani akan cewar za mu fara darasin wato yin trading na crypto. A lokacin da na ce akwai wasu wato wallet da ya kamata ku sauke, wanda insha Allahu za mu fara darasin ne a kansu. Wanda na ce mu sauke Trust Wallet, MetaMask, Tronlink, Phantom ko Solflare, Tonkeeper da Bitget Wallet da kuma OKX Wallet. Wanda waɗannan su ne wato wallet wallet manya da ake amfani da su, wanda ba su kaɗai ba ne, akwai wasu. So insha Allahu waɗannan wallet ɗin da muka sassauke, kowanne za mu yi bidiyo yadda ake creating ɗinsu. So za mu fara da ta farko, wato Trust Wallet. So yadda ake buɗe Trust Wallet, in kai downloading ɗinta kamar haka, kawai sai ka taɓa ta. So in ka taɓa ta, za ta kawo ka wannan feji, za ka ga an rubuta "Get started" da kuma ɗan logo ɗinsu da dai ɗan abubuwa. Kawai sai ka taɓa wajen "Get started". So in ka taɓa "Get started", sai ka ɗan jira, za ta ɗan yi loading, za ta kawo ka wajen create wallet. Ok, ya ƙara dawowa baya, za ta kawo ka wajen create wallet ko kuma add existing wallet. Sannan sun yi update, za ku ga yanzu har coins coins suke nunawa, wato popular coins. So da ba wannan, so duk daga baya suke ɗan gyare-gyaren su, sun kawo wasu abubuwa muhimmai wanda da babu. Wannan na farkon shine wajen creating sabuwa, wannan kuma add existing. A misali, kana da wata wallet ɗin a wata wayar taka, ko kuma wayarka ta ɓata amma kana da Trust Wallet, ko kuma can can da kana da Trust Wallet amma kana da phrase recovery ɗinka, so za ka iya dawo da waccan wallet ɗin da kake da ita, shine wajen add existing wallet. So mu yanzu za mu yi bayani ne akan yadda ake creating sabuwa. So bari mu bar shi na farkon nan, sai mu taɓa shi, wato inda aka rubuta "Create new wallet" ɗin nan. Idan ka taɓa wajen create new wallet, zai baka abu guda biyu: akwai create phrase, sannan kuma akwai swift. So kowanne in ka ɗan taɓa wani arrow a ƙasansa, za ka ga bayanai da aka yi a jiki. So sai ka karanta, sai ka ga wanne ya fi. So za ku ga ga wani ɗan arrow a nan gefe ɗin nan. So in ka taɓa shi, za ka ga bayani akan menene create, wato menene secret phrase ɗin nan. So gashi nan security ne, za ka ga gashi nan bayani a kansa, wanda sai ka zaɓa ka ga wacce za ka buɗe. In kuma wannan kake so, swift, ita ma in ka shiga za ka ga bayanai akan menene wannan swift ɗin. So wannan dai ta farkon gaskiya da ita aka fi amfani, kuma ni ma ita nake buɗewa. So za mu yi bayani akan ta, wato nan gurin, wato secret phrase, wanda za su ba mu secret phrase. So in suka baka nan gurin, gashi nan akwai backup manually, sannan akwai backup Google Drive. Za ka iya backup ɗin phrase ɗinka a Google Drive, sannan za ka iya backup ɗinsa manually, amma manually ɗin nan ya fi, saboda wani ma yana manta password ɗin email ɗin nasa. So in ka taɓa shi wajen manually ɗin nan, gashi nan suka ce "This secret phrase is the master key to your wallet." Shine master key na wallet ɗinka. So kar ka sake ka rasa shi. Sannan ga wasu 'yan tambayoyi nan da za su yi maka, wanda za ka yi tick tick. In kai ticking a nan, shi ma sai ka karanta shi ma na biyun nan, shi ma sai ka yi ticking a kansa. So duka suna nuna maka cewar ne idan ka rasa wannan secret phrase ɗin naka da za su baka, to za ka rasa wallet ɗinka gaba ɗaya. Idan baka da wannan secret phrase ɗin naka, ba za ka iya buɗe wallet ɗinka ba. So duk sai ka gamsu da wannan, ka yi ticking, kawai sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue, za ka ga sun baka, ga su nan, za ku ga kalmomi ne guda 12 suke bayarwa. So sai ka samu ka kwafe su, ka kwafa, ka je ka sa a email ɗinka, ka kwafa ka rubuta. Bayan ka kwafa, sai ka taɓa continue. In ka kwafe su, ka je ka rubuta su a wani guri, ka sa continue, so again za su kawo ka inda za su ce ka ƙara rubuta wasu daga cikinsu. Za a iya tambayar ka number one, ka sa number five, number seven, sai ka sa shi a kowanne wanda suka tambaye ka, sai ka taɓa word ɗin, sai ka sa continue. In dai ka yi daidai, za ka ga ya baka nan wajen continue ɗin, kawai sai ka taɓa continue. So kana taɓa continue kuma, za su ƙara baka guri da za ka yi creating password. Da ba a creating password, amma yanzu ana yi. Za su baka guri kai creating password, kawai sai kai creating password ɗinka. In ka yi creating password, kawai sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue, za ka ga ya sa maka "Start Using Trust Wallet, shikenan, ka riga ka gama. Sai wani claiming na point shi ma da suka sa, shi ma da babu shi. So za su kawo ka inda za ka yi claiming na point. So shi ma yana da ɗan nauyi wani lokacin, ko kuma network ɗina ne. So gashi nan muna jira ya buɗe mana. So wannan gurin shine wajen da suka sa wanda da shi ma babu shi a Trust Wallet, amma yanzu gashi nan. So za ka taɓa nan gurin da aka rubuta start ɗin nan, gashi nan daily check in ne. Sai kuma wajen staking, za ka iya staking na Ethereum da sauran abubuwa. So a nan sama, bayan ka gama, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta claim all ɗin nan. So wannan point ɗin da ka yi check in da suka baka, gashi nan sun ban guda 10 da kuma guda 100, shine 110. Kawai sai ka claiming ɗinsu. So za su tara maka su a inda suke tara ma. To wannan shine ainihin wato yadda cikin Trust Wallet yake. Gashi nan mun buɗe Trust Wallet. So sannan kuma Trust Wallet wallet ce kamar yadda kuka sani, wallet ana buɗe ɗaya, biyu, uku, har zuwa 10 ma za ka iya buɗewa. So idan kana so za ka ƙara buɗe wata wallet ɗin bayan wannan, so akwai guri da aka rubuta main wallet. So nan gurin kenan, za ka taɓa gurin da aka rubuta main wallet. Kun gan shi a nan gurin. So wajen main wallet ɗin nan, in ka ɗan taɓa arrow ɗin nan, za ka ga ya baka wato main wallet ɗinka da kake da ita ta farko. In ka taɓa nan wajen plus ɗin nan, za ka iya ƙara buɗe wata, ko ka ƙara buɗe sabuwa, ko kuma in kana da existing ɗin, kana da phrase ɗinka, za ka iya sa phrase ɗinka ka dawo da wata wallet. Zai zama kana da wallet biyu ko uku ko huɗu ko guda nawa kake so kai creating, za ka iya zuwa kai creating. Musamman masu multiple account za su iya yin amfani da wannan, su buɗe wallet da yawa, su yi connecting account ɗinsu da suke mining ko dai wani abu da suke so su yi multiple account. So sai kuma wajen settings, idan kana so ka shiga inda za ka sassaita wato abubuwa kamar irin su wajen dark mode, irin su wajen price alert, irin su wajen address. Kun ga nan wajen dark mode ne, za ka iya barin sa a haske, sannan kuma za ka iya barin sa a duhu in kana so. Sai kuma wajen Trust handle, akwai wajen scan QR code, akwai wajen wallet connect, akwai wajen preference ɗin nan inda za ka shiga ka zaɓi wato naira ko kake so ko dala ko wani abu dai haka ko wani currency. Akwai wajen security, akwai wajen notification, akwai wajen help center, support, sai kuma social handle ɗinsu. So duk dai ga su nan, kowanne duka a cikin setting za ka zo ka same su. So abu masu muhimmanci kenan wanda ya kamata mu nuna muku. Sai kuma a bidiyo na gaba, wanda insha Allahu shine za mu yi bayani yadda ake amfani da ita Trust Wallet, da yadda ake trading a ciki, da yadda ake samo coins, da yadda ake swapping, da dai sauran yadda ake abubuwa da ita, wanda zai taimaka mutum ya yi trading a cikinta insha Allahu. So bidiyon yana nema ya yi tsayi, ya kamata a ce mu dakata haka. In ya so a bidiyo na gaba sai mu yi bayani wato filla-filla yadda ake yin amfani da ita wannan Trust Wallet ɗin, da kuma yadda ake trading a cikinta, da yadda dai ake yin komai da komai insha Allahu. So kar dai a manta a daure a yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.